Alia Bhatt, ga manazarta, ga kuma 'yan kallo da 'yan midiya tare da fim ɗin Alpha, inda fim ɗin yake samun suka dama da hauni daga bakin manazarta da kuma 'yan kallo. Amma fa duk da haka fim ɗin na Alpha sai zabga gudu yake a ofishin dillancin fina-finai na Indiya tamkar ana taɓawa doki ƙaimi. Lalle ko anan ake karin maganan nan da Fulani ke cewa mu'alla wuji furɗata, ma'ana wanda Allah ya shafa da mai ba zai yi ƙura ba. Ku kasance tare da ni Rabi'u Musa Ramas Azare domin mu leƙa yadda kasuwancin fim ɗin Alpha ke tafiya. Ku kalla, ku ƙara kalla. Fim ɗin Alpha wanda aka ayyana sakinsa a ranar 10 ga watan Julai a shekara ta 2026, amma aka ɗage saboda fim ɗin zai fitar ta mu gama da fim ɗin Salman Khan mai suna Maatrubhumi, inda aka sauya masa rana wadda ita ma ranar ta yi kusa da sakin fim ɗin Akshay Kumar mai suna Bhoot Bangla. Sai dai jin cewa an ɗage haska fim ɗin Salman Khan mai suna Maatrubhumi a ranar 10 ga watan Julai a shekara ta 2026 yasa aka tsaye da ranar sakin fim ɗin Alpha a ranar 3 ga watan Julai a shekara ta 2026.
চোখের কাজল করে রাখিনি তোমায় ধরে ভেসে যাও।
Fim ɗin Alpha a ranar farko ta 3 ga watan Julai ya samu kyakkyawan karɓa daga gurin 'yan kallo, inda a ranar farko ɗin ya tara kuɗin da ya kai karo 29, abin da ya sa Alia Bhatt ta kasance a sahun gaba a fina-finan mata da suka kasance masu rinjaye waɗanda suka fi kawo kuɗi a ranar farko. Sai dai bayan kallon fim ɗin, manazarta da 'yan kallo sun fara caccakan labarin fim ɗin da kuma rubuta labarin fim ɗin dalla-dalla, amma duk da haka fim ɗin bai yi ƙasa a gwiwa ba.
ধরে ভেসে যাও যদি লোনা জলে মাথায়।
Fim ɗin Alpha dai wanda aka kashe masa kuɗi da ya kai karo 100 kimanin naira miliyan 9, haka kuma an ba wa jarumar fim ɗin Alia Bhatt kuɗi da ya kai karo 26 kimanin naira biliyan 2 da miliyan 470, yayin da Anil Kapoor, Bobby Deol aka ba su kuɗin da ya kai karo biyar biyar kimanin naira miliyan 350 50, yayin da abokiyar haɗin tashar Bali aka ba ta kuɗin da ya kai karo 3 kimanin miliyan 250.
তোলে কখনো তোমাকে ভুলে খেতে পারে কত কৌশলে।
To a yanzu haka dai da ake cikin kwana na biyu da fara haska fim ɗin na Alpha a ofishin dillancin fina-finai na Indiya, ya dawo da kuɗin da ya kai karo 49.91. Kenan dai a cikin karo 100 da aka kashe masa ya dawo da rabin abin da aka kashe. Duk da cewa fim ɗin Alpha na karɓar suka da yabo daga bakin manazarta da 'yan kallo, amma hakan bai dakatar da fim ɗin da gudu a ofishin dillancin fina-finai na Indiya ba.
মাটিতে রাখিনি ফেলে পিঁপড়ায় খাবে বলে রেখেছে তোমার।
Manazartan da faɗi suke a cikin sharhin da suka bayar, inda suke sukar rubuta labarin fim ɗin dalla-dalla da kuma salon rubutun fim ɗin, inda suke cewa labarin fim ɗin ya fi mai da hankali akan kwalliya da ƙyale-ƙyale, inda matan cikin fim ɗin ke sanya kaya da ke amsa sunan fanɗarin katsirara, sannan da sanya wasu riguna ke buɗe baya, kuma an tanadi wannan kayan ne ba don buƙatar labarin fim ɗin ne ya jawo hakan ɗin ba, an yi ne kawai domin jan hankalin 'yan kallo. Domin a cikin fina-finai na ɗauki babu daɗi, me ya kawo gyaran gashi, sanya ɗan kunne da sarƙa da waraware?
বন্ধু চিনলায় না রে ও বন্ধু।
Yayin da 'yan kallo suke nuna rashin jin daɗinsa akan gundarin labarin fim ɗin, inda ake nuna cewa wani ɗan ƙasar Pakistan ne ya shigar burtu ya shigo ƙasar Indiya, sannan ya saci wata yarinya a ƙasar Indiya ya mai da ita 'yarsa, yayin da yake amfani da ita domin cimma burinsa na leƙen asiri.
ও বন্ধু বুঝলায় না রে।
To koma dai menene, fim ɗin Alpha na ci gaba da samun kasuwa a ofishin dillancin fina-finai na Indiya. Amma a ganin ku menene yasa fim ɗin Alpha ke ci gaba da samun kasuwa? Tasirin jarumar fim ɗin ne ko kuma dai tasirin kamfanin da ya samar da fim ɗin? Domin kuwa kamfanin da ya samar da fim ɗin Alpha ɗaya ne daga cikin zakakuran kamfani da ke samar da fina-finai tun a tarihi a ƙasar Indiya. Ko kuma dai kawai kuna ganin cewa fim ɗin Alpha ya taki sa'a ne? Ku ajiye mana da ra'ayoyinku a comment section.
ও কামার চিনে লোহারে বন্ধু।
Kada ku manta muna tura fina-finai ta Telegram ga wanda suke bukata su yi mana magana akan lambar wayar da muka ajiye akan profile, ko ku yi mana magana akan 08060368013. Ramas Azare kuke saurara.